Sashen Hausa na BBC Hausa kuka kamo akan mita 16 da 19 da kuma 25 ko kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Muktar Adam ba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa sakataren tsaron Amurka ya sake ba da tabbacin cewa ƙasarsa ba za ta taɓa ja da baya ba kan alƙawuran da ta yi wa gwamnatin Ukraine. Babbar kotun tarayya a Najeriya ta sake yin watsi da buƙatar ba da belin jagoran 'yan awaren Biafra, Nnamdi Kanu, wanda ke fuskantar shari'ar cin amanar ƙasa. 'Yan makonni kafin wa'adin fara aikin matatar man fetur ta Fatakwal, wasu masu ruwa da tsaki a Najeriya na cewa a bar gaggawar murnar fara sayan man fetur a farashi mai sauƙi.
Ka kalle shi ta fuska ta farko, za ka ga wannan maganar da ake wannan hasashen ba zai yiwu ba, ba haka ba ne ba, saboda wasu 'yan dalilai.
Idan aka biyo mu aji dalilan. Masharanta kuma na ci gaba da tsokaci akan aikawa shugaba Vladimir Putin saƙon taya murnar lashe zaɓe da shugabannin mulkin sojan Nijar suka yi.
Kuma ai ita demokradiyya ko alaƙa ta ƙasa da ƙasa biki ne, in kan yi mini sai in maka. Kenan su ma za su jira idan wani lokaci ita ma Rasha ta maida musu biki.
To yanzu bari mu je ga Ibrahim Muhammad don ya gabatar mana labaran duniya.
Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya yi ƙoƙarin tabbatarwa Ukraine da sauran ƙawayenta cewa Amurka ba za ta yi watsi da alƙawuran da ta yi wa Kiev ba. A wani taron ƙawancen ƙasashe sama da 50 a Jamus, ya ce Ukraine na cikin hatsari a yaƙin da take da Rasha, kuma sakamakon haka tsaron Amurka ma na fuskantar barazana.
Ukraine's troops face harsh conditions and hard fighting.
Ya ce sojojin Ukraine na fuskantar mummunan yanayi da kuma faɗa mai tsanani, kuma fararen hulan Ukraine na ci gaba da fuskantar lugudan wuta daga makamai masu linzami na Rasha da jiragen Iran marasa matuƙa. Amma Ukraine ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, kuma Amurka ma na tare da ita. Zargin da 'yan sandan Brazil ke yi wa tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro na aikata zamba dangane da bayanan rigakafinsa na cutar corona ya buɗe ƙofa ga yiwuwar gurfanar da shi a gaban kotun koli.
He is accused of falsifying those documents in order to allow him to
Wakiliyar BBC ta ce ana zarginsa da yin takardun rigakafi na bogi domin ya samu damar yin balaguro zuwa ƙasashen waje, amma ya ci gaba da musanta cewa yana da wata masaniya kan aukuwan hakan. Dan siyasar mai tsatsauran ra'ayi ya kasance wanda bai yarda da cutar corona ba, inda ya fito fili a bainar jama'a ya alkawarin cewa ban ɗaruruwan 'yan Brazil suka yi ta mutuwa a ƙarƙashin shugabancinsa. Tsohon mai baiwa Donald Trump shawara kan harkokin kasuwanci Peter Navarro ya miƙa kansa a wani gidan yari na gwamnatin Amurka da ke Miami don fara zaman ɗaurin wata 4 a gidan yari bisa samun Da yake magana da manema labarai a lokacin da ya isa gidan yarin, Mr. Navarro ya zargi 'yan jam'iyyar Democrat da kuma waɗanda ya kira masu kyamar Trump da jefa shi cikin wannan halin. Ya ce zai alfahari da zamansa a gidan yari. Peter Navarro shine babban jami'an gwamnatin Trump na farko da aka ɗaure a gidan yari saboda wasu ayyuka da suka shafi yunkurin juya zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2020. Labaran da ya da zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Fadar gwamnatin Amurka ta ce mai yiwuwa ne mako mai zuwa za a yi ganawa tsakanin jami'an Amurka da na Isra'ila kan halin da ake ciki a yankin Rafa da ke Gaza. Hakan ya zo ne a daidai lokacin da sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ke cewa daukacin al'ummar Gaza na cikin matsanancin ƙarancin abinci.
According to the United Nations, 100%, the totality of the population.
Ya ce a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, kashi 100% na al'ummar Gaza na buƙatar agajin jin ƙai. Idan aka kwatanta da Sudan, za a ga cewa kashi 80 ne cikin 100, yayin da Afghanistan kuma kusan kashi 70 ne cikin 100.
Mr. Blinken dai zai je yankin Gabas ta Tsakiya ne a wannan makon a ziyararsa ta shida tunda aka fara rikicin Gaza. 'Yan sanda a Haiti sun kashe akalla mutum uku yayin da suka daƙile wani hari da aka kai a babban bankin ƙasar da ke Port-au-Prince, babban birnin ƙasar. An kuma harbe wani mai gadin bankin tare da raunata shi a harin da aka kai a ranar Litinin. Ƙasar Haiti dai ta shafe makonni tana fama da bore daga wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai waɗanda suka tilasta wa Firaminista Ariel Henry murabus. Ana ci gaba da ƙoƙarin shirya wata rundunar jami'an tsaro a ƙarƙashin jagorancin ƙasar Kenya domin tallafawa 'yan sandan ƙasar da aiki ya sha musu kai. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Muhammad da labaran duniya. To idan muka faro shirin daga yaƙin Ukraine, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya nemi sake tabbatar Ukraine da abokan ƙawancen da cewa Amurka ba za ta taɓa gazawa ba wajen cika alƙawuran da ta ɗaukar gwamnatin Kiev. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani a wannan rahoto.
A yayin wani taro na ƙawayen Jamus sama da 50, sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce ci gaba da kasancewar Ukraine tana ƙasa tana dabo sakamakon yaƙin da take yi da Rasha, haka kuma ɓangaren tsaron Amurka shi ma na cikin haɗari. Sai dai 'yan majalisar jam'iyyar Republican na ci gaba da daƙile tallafin dala biliyan 60 ɗin da Amurkan ke son baiwa Ukraine, sai dai ba za a iya fayyace yadda gwamnatin Joe Biden ɗin za ta warware hakan ba. Sai dai a ɓangare guda, Jamus ta yi alkawarin bayar da dala miliyan 500 na tallafin soji ga Kyiv. Ukraine dai na fama da ƙarancin rokoki da na'urorin tsaron samaniya da kuma sauran kayan yaƙi. Sai dai Firaministan ƙasar Denis Shmyhal ya bayyana fatansa na al'amura za su bunƙasa nan da wata mai zuwa.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To idan muka je Najeriya, babbar kotun tarayya a ƙasar ta sake yin watsi da buƙatar bayar da belin jagoran 'yan awaren Biafra, Mr. Nnamdi Kanu, wanda ke fuskantar shari'a akan cin amanar ƙasa. Sai dai kuma a maimakon haka alƙalin kotun mai shari'a Binta Nyako ta ba da damar a hanzarta wajen sauraron shari'ar da ake yi masa. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Tun dai a yayin zaman kotun wanda ya gabata ne, lauyan da ke kare jagoran ƙungiyar ta IPOB Aloy Ejimakor ya buƙaci kotun da ta fara bayar da belin su tukuna kafin a soma yi masa shari'a gadan-gadan. Barista Ejimakor dai ya ce yanayin lafiyar wanda yake karewa na ƙara taɓarɓarewa, kuma ci gaba da tsare shi da ake a hannun hukumar tsaro ta DSS barazana ne ga rayuwarsa. Lauyan ya ƙara da cewa haka ma ci gaba da tsare shi ba zai ba shi damar kare kansa yadda ya kamata ba. Yayin da kuma a wajen zaman na yau gogon da kansa Nnamdi Kanu ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta ɗauke shi daga hannun hukumar ta DSS ta mayar da shi gidan yarin Kuje. Ya yi zargin cewa hukumar tsaron ta farin kaya ba ta da asibitin da ke iya masa maganin cutar da yake fama da ita. Don haka yana ganin tsare shi a can kamar wata ƙullalliya ce ta ganin ya mutu tsare a hannun hukumar. Sai dai a nasa martanin lauyan da ke wakiltar gwamnatin tarayya Adeboyega Awomolo ya buƙaci kotun da ta yi watsi da buƙatar belin, illa dai ta amince da a hanzarta wajen yi masa shari'a, inda ya ƙara da cewa hukumar ta DSS kuma na da asibitin da ke iya masa maganin duk cutar da yake fama da ita. A yanzu dai an ɗage zaman sauraron shari'ar ta Nnamdi Kanu har zuwa ranar 17 ga watan gobe na Afrilu.
Rahoton Haruna Shehu Tangaza kenan. To daga batun shari'ar jagoran 'yan awari sai kuma na matasan da ake zargi da aikata fashi. Inda rundunar 'yan sanda ta ce ta kama wasu tsagerin 'yan daba a jihar Adamawa bisa zargin aikata fashi da makami da sauran miyagun laifuka. Ta ce tana gudanar da bincike akan waɗannan matasa kafin gurfanar da su a gaban shari'a. Gashi gaban rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Kama matasan kusan 60 da aka yi wani ɓangare ne na hoɓɓasar da rundunar 'yan sandan Najeriya ta fara a ƙoƙarin yaƙi da ɓata gari da kuma magance miyagun laifuka a jihar ta Adamawa, a cewar SP Suleiman Yahaya Nguroje, kakakin rundunar a jihar.
Dama tun lokacin shigan sabon kwamishinan 'yan sanda da muka yi, wato CP Dan Kwambo Morris, dama mutum ne wanda ya yi aiki a nan kuma ya riga ya fahimci illolin da yake damun mutanen jihar Adamawa. Ya riga ya sanar da al'umma cewa lalle ilahi wayannan matasa wayanda ake kira 'yan shila, wayanda suka dukufa da yin fashi da muggan makamai, kwatan dukiyoyin mutane, zai yi maganin su.
To Allah cikin ikonsa sai aka yi haɗaka, aka samu nasara, aka kai samame a wani wuri inda suke kiran Sambisa, wato lambu, inda can ne maɓuyansu. Aka yi nasara aka kama daga mutanen da suke taruwa wurin mutum 41. Sannan kuma a ci gaba da ɗaukan matakai, akwai wasu maɓuya a nan ƙaramar hukuma ta Yola ta Kudu, su ma an samu saura, da kuma nan Ngurore da kuma nan Yola ta Arewa, inda muka haɗa lissafin wayanda aka kama da fashi da makamin din kamar mutum 58.
Jami'in 'yan sandan ya ƙara da cewa samaman ba wai ga kama waɗanda ake zargi da aikata laifukan kaɗai ya tsaya ba.
Mun kwato motoci guda biyu, ɗaya mai kiran Jeep ne Prado, ɗaya kuma Hummer Bus, yayin da suka yi fashin su a hannun masu shi da bayan an yaudare su akan za su kawo su nan Yola. Da aka zo daji tsakanin Jalingo jihar Taraba da kuma Yola, sai suka nuna musu bindigogi, suka kama su, suka ɗaure su, suka tube su sirara, suka bar su a cikin daji, suka saci motocin sun shigo nan jihar Adamawa da nufin za su wuce su kai Kamaru su je su ɓadda motocin. To Allah ya bamu nasara, irin ƙoƙarin da muke yi da kuma 'yan sa kai wayanda suka ansa kiran community policing, wato janyo al'umma cikin harkokin tsaro, ya sa muka cika hannu da su. Sannan kuma akwai bindigogi kamar AK-47 guda biyu da kuma sauran makamai irin su adduna da wukake.
Yanzu haka dai matasan kusan 60 da aka kama suna sashen binciken manyan laifuka na reshen rundunar 'yan sandan Najeriya na jihar Adamawa, kamar yadda SP Suleiman Yahaya Nguroje ya bayyana.
Inda kwamishinan 'yan sanda ba da umarni a faɗaɗa bincike, a tattara hujjoji, sannan kuma gurfanar da su gaban shari'a su girbi abin da suka shuka. So mafi yawancin su ma sun riga sun ansa laifin da ake zargin su a kai.
To ba kuma tursasa musu aka yi ba?
To ai jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa mun riga mun horar da su na kyautatawa da mutuntawa al'umma, kuma a yayin gudanar da aikin mu ba mu tursasa mutum ya faɗi abin da bai aikata ba, illa iyaka dai za mu gudanar da bincike ta yadda doka ta nuna, kuma ko iyayensa ko ƴan uwansa ko kuma loyansa za su iya kasance a wurin lokacin da ake mai tambayoyi.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Adamawa ya yi kira ga jama'ar jihar da su ci gaba da taimakawa rundunar da muhimman bayanai da duk wani haɗin kai da ya kamata a wannan sabuwar ɗamara da ta ɗaura don kawar da masu aikata miyagun laifuka a sassa daban-daban na jihar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To madalla, a nan kuma hukumar kula da kamfanonin sadarwa a Najeriya NCC ta ce harkokin sadarwar wayar tarho da intanet sun koma kamar yadda aka saba a baya, bayan katse wasu wayoyin ƙarƙashin teku da suka ratsa ta Congo zuwa Senegal. Wata sanarwa da hukumar NCC ta fitar a baya-bayan nan na cewa kimanin kashi 90 cikin 100 na harkokin sadarwar wayar tarho da intanet sun dawo aiki a Najeriya. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Sanarwar ta mai magana da 'yan hukumar sadarwar ta Najeriya NCC, Robin Moka, ta ce kamfanin sadarwa na wayoyin sun tabbatar wa da NCC din cewar harkokin sadarwar wayoyi da na intanet za su ringa yin cikakken aiki ba tare da wani tarnaƙi ba har zuwa lokacin da za a kammala gyaran wayar ta katse a tekun, wanda ta ce hakan ya samu ne a yunkurin da suke yi na ganin an shawo kan matsalar. Hukumar ta NCC ta kuma gode wa abokan hulɗar kamfanonin sadarwar bisa irin haƙuri da nuna fahimta da suka yi a lokacin da aka fuskanci matsalar. Tun a ranar Alhamis ɗin makon da ya gabata ne dai masu kiraye-kirayen wayoyi da kuma amfani da bankuna suka fuskanci matsalolin sadarwa sakamakon katsewar da ke tekun Atlantika da ya ratsa ta yankin Afirka ta Yamma, wanda hakan kuma ya shafi harkokin sadarwa na intanet a yankin. Kamfanonin sadarwa irin su MTN da wasu bankuna daga cikin waɗanda katsewar wayar ta shafi harkokinsu. Kamfanin Submarine Cable na Maiwan ya ce za a shafe mako 2 ana gyaran wayar da ta katse harkokin sadarwa na intanet a ƙasashe irin su Najeriya da Ghana da Cote d'Ivoire da Senegal da wasu ƙasashen yammaci da gabashin Afirka. Kamfanin dai ya alakanta katsewar wayoyin da harkokin kamun kifi da jefa ƙugiyar jirgin ruwa a tafkunan da ba su da zurfi da girgizar ƙasa da zabtarewar ƙasa da kuma tangarɗar na'ura.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto. To yanzu ƙarfe 9 saura kusan minti 16 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com a duk lokacin da kuke so. To gaba a Cikin shirin za mu ji rahoton labarin wasanni daga Muhammad Abdu Mamman Skifa. Babban jami'in kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da wata sabuwar dokar ƙarfafa tsaro wadda za ta iya shafar ɗimbin mutane a Hong Kong. Ya ce dokar za ta iya kaiwa ga haramta 'yanci da haƙƙoƙin da ake karewa a ƙarƙashin dokokin duniya. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Beijing ta baiwa Hong Kong umarninta 26 da watanni 8 da kwanaki 19 tana jira. Zan rattaba hannu akan dokar kariya da tsaron ƙasa, kana in wallafa ta a ranar 23 ga wata, wanda ke nufin a hukumance dokar za ta fara aiki a ranar 23 ga watan Maris ɗin shekarar 2024.
3月23日正式生效。
Amma kuma masu suka sun ce rashin fayyace ma'anar abubuwan da ke ƙunshe a cikin sabuwar dokar ƙarara zai ƙara yin karan tsaye wa 'yancin bil'adama.
Bilkisu Babangida kenan. Kong sai na nasarar zaɓen shugaban Rasha. Shugaban mulkin soja na Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya ce murna ga shugaba Vladimir Putin kan zaɓen da ya lashe a matsayin shugaban tarayyar Rasha. Su ma a nasu ɓangare, shugabannin mulkin sojin Burkina Faso da Mali sun aika wa Vladimir Putin nasu saƙon taya murna. Sai dai manyan ƙasashen duniya na yamma, ciki har da Amurka da Jamus, sun ƙi taya murna ga Mr. Putin, suna kallon nasarar zaɓen a matsayin haramtacciya. Ga rahoton Cima Ila Isufu.
Bayan ya lashe zaɓe da kashi 87.28 cikin 100 a karo na biyar, shugaba Putin na ci gaba da samun sakonnin taya murna daga ƙasashe 'yan uwa da amanan arziki. Ƙasashen ƙungiyar IS da suka hada da Nijar, Mali da kuma Burkina Faso na daga cikin ƙasashen farko-farko da suka yi saurin isar da gaisuwarsu ta taya murnar lashe zaɓe da ma nasarar shirya shi, kamar yadda wasiƙunsu daban-daban ke nunawa. Kowace ƙasar da ta IS a nata ɓangare, ta hanyar shugaban mulkin sojanta, ta isar da saƙon zuwa ga Putin, abin da masana irin su Abdurrahman Alkasim ke cewa ba wani abun mamaki ba ne, duba da yadda ƙasashen ke tayin gurgusau suna neman wuri ga ƙasar ta Rasha.
Wannan barkoki da suke faɗawa daga ƙasashen yankin IS wani abu ne dama wanda ana tsammanin shi, tun da ƙasashen yamma duka suna zargin zaɓuɓɓukan da aka yi Rasha ba zaɓuɓɓuka ba ne, a ringizo ne aka yi. Su kuma ƙasashen IS da suke ƙara nisanta kansu ga ƙasashen yamma da manuhohinsu, kuma suke ƙara kusanta da ƙasashen gabas irin su Rasha da sauransu, to ba wani abin mamaki ba ne a ga irin yadda suke ta murna, suke yaba yadda zaɓuɓɓukan suka wakana. Kuma ai kin san ita demokradiyya ko alaƙa ta ƙasa da ƙasa biki ne, in kan yi mini sai in maka. Kenan su ma za su jira idan wani lokaci ita ma Rasha ta maida musu biki, ko ta amince da abubuwan da za su wakana cikin ƙasashensu, ko kuma ta kasance wata aminiya ma kwakwara wadda a Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran zarurruka za ta zamanto mai kare su a matsayinta na mai kujerar dindindin.
Shugaban Majalisar Mulkin Sojan Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, a cikin wasikar da ya aike da ita bayan taya murna da fatan alheri, ya kuma yi bayani kan buƙatar ƙara inganta da kuma kyautata dangantakar da ke tsakanin ƙasashen a lokacin da ƙasar ta Nijar ke tsaka da gwagwarmaya. Shugaban ya ce yana neman haɗin kan Putin da ma ƙasar ta Rasha. A nashi ɓangare, shugaban riƙon mulkin na sojan Burkina Faso, Kaftan Ibrahim Traore, fata ya yi wannan sabon wa'adi na Putin ya buɗe ƙofa ga wasu sabon hulɗoɗin dangantaka
tsakanin ne aka yi. Su kuma ƙasashen IS da suke ƙara nisanta kansu ga ƙasashen yamma da manuhohinsu, kuma suke ƙara kusanta da ƙasashen gabas irin su Rasha da sauransu, to ba wani abin mamaki ba ne a ga irin yadda suke ta demokradiyya ko alaƙa ta ƙasa da ƙasa biki ne, in kan yi mini sai in maka. Kenan su ma za su jira idan wani lokaci ita ma Rasha ta maida musu biki, ko ta amince da abubuwan da za su wakana cikin ƙasashensu, ko kuma ta kasance wata aminiya ma kwakwara wadda a Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran zarurruka za ta zamanto mai kare su a matsayinta na mai kujerar dindindin.
Shugaban Majalisar Mulkin Sojan Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, a cikin wasikar da ya aike da ita bayan taya murna da fatan alheri, ya kuma yi bayani kan buƙatar ƙara inganta da kuma kyautata dangantakar da ke tsakanin ƙasashen a lokacin da ƙasar ta Nijar ke tsaka da gwagwarmaya. Shugaban ya ce yana neman haɗin kan Putin da ma ƙasar ta Rasha. A nashi ɓangare, shugaban riƙon mulkin na sojan Burkina Faso, Kaftan Ibrahim Traore, fata ya yi wannan sabon wa'adi na Putin ya buɗe ƙofa ga wasu sabon hulɗoɗin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Shi ma Kanal Assimi Wata na Mali cewa yi a matsayinsu na abokanan hulɗa na gari masu gaskiya kuma suke taya Putin kyan murna. Haka ya sani tambayar Abdurrahman Alkasim, ba kau gaisuwa da neman iri ba ne sojojin na IS ke yi ga Putin?
Wasu ana iya fassara ta haka nan, ko kuma tana iya zama kamar wata buɗaɗɗiyar hanya na cewa to kakkuman cewa mu muna nan amunanku ne, kuma muna da buƙatar tallafinku da husa'o'inku. Kuma yanzu tun da wannan ƙasashe ana ganin an shiga.